Kamfanin TAC Nigeria Limited ya ci gaba da wayar da kan al'ummomi daban-daban, inda ya kai shirin tallafawa al'umma zuwa Amingo Junction da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna domin faɗakar da mazauna yankin kan damammaki da ke cikin shirin. Ɗaruruwan mazauna yankin sun hallara a makarantar firamare ta Kagoro domin halartar taron wanda Ramlat Muhammad Isa 'Yar Gata ta shirya. Taron ya mayar da hankali wajen wayar da kan mahalarta game da amfanin shirin TAC Nigeria Limited da kuma gudanarwar da yake bayarwa wajen bunƙasa tattalin arzikin jama'a. Da yake jawabi a wajen taron, daraktan TAC reshen Jere City, Suleiman Isa Jere, ya bayyana cewa kamfanin ya zo Najeriya ne domin taimakawa 'yan ƙasa ta hanyar shirye-shiryen tallafawa da samar da damammakin bunƙasa tattalin arziki.
Mun ilmantar da mutane, mun kwaɗaita musu amfanin da yake ciki, mun nuna musu alkhairin da yake ciki don yaye maganin zaman banza da kuma samun abun yi da samun aiki da kuma cin moriyar wannan gwamnati ta ƙasarmu Najeriya da kuma gwamnatin London da wannan kamfani namu, wato TAC. Akwai wanda suka ci mashin, akwai wanda suka samu miliyan 3. Akwai yaron da ya rijista a link ɗina ya sa 15,000, ba zan faɗi sunan shi ba. Yana Gombe, yana wa matansa da 15,000. Wallahi yana sa'a 3 million ya soka mashi, 3 million cash account ɗin shi. Akwai wanda suka ci agogo, kaga wannan agogo da take hannuna, TAC ta bani, na samu a TAC ne. Rijistar mutane na yi guda 10, suka yi motivating suka bani shi akan 200,000 kyauta. So alkawarin TAC gaskiya ne. Saboda haka ina kwaɗaita wa al'umman ƙasa ta Najeriya da musamman jihar Kaduna su gaggauta su shiga wannan kamfani namu mai albarka.
Wacce ta shirya taron, Ramlat Muhammad Isa, ta bayyana taron a matsayin wanda ya samu nasara sosai tare da kira ga al'umma da su shiga TAC domin cin gajiyar shirye-shiryen tallafawa da kamfanin ke gudanarwa.
To wannan dai abu dai kamar kullum yadda muke faɗa, ba abin da za mu ce sai godiya. To ainihin alkhairan da na samu ma ba su da adadi a cikin wannan kamfanin. Kaga na samu TV, na siya kayan kicin da kuɗin wannan wayan matawa, da kuɗin TAC na siye ta. Sannan na samu kyaututtuka da dama a ciki. Duk wanda bai yi rijistan TAC ba, to Allah ne kawai ya sa bai da rabo a ciki, amma TAC is real.
Shi ma da yake nasa jawabin, jami'in TAC daga Jere, Idris Hashim, ya ce kamfanin ya yi tasiri mai kyau a rayuwar mutane da dama kuma zai ci gaba da ɓullo da tsare-tsare da shirye-shirye da za su taimaka wa mutane.
Gaskiya mutane sun amshi TAC a nan sosai, domin numban ya wuce yanayin yadda nake tsammani. Ga waɗanda ma ba su ciki da suka taho, abubuwan da naka gani kamar daga director nawa Suleiman Isa Jere ya ɗauki nauyin waɗansu daga cikin yi musu rijista a nan domin samun ƙarin jama'a cikin wannan TAC ɗin, saboda abun ya ba su sha'awa. Tambayoyi da dama ya amsa, ya samu daga gare su, kuma ya amsa tambayoyi tare da biya musu bukatunsu.
A wani ɓangare na ƙoƙarin faɗaɗa yawan masu shiga shirin, daraktan TAC reshen Jere, Suleiman Isa Jere, ya ɗauki nauyin yi wa wasu mutane sama da 11 rijistar cikin kamfanin kyauta domin ba su damar amfana da shirye-shiryen tallafawa na kamfanin. Ƙarshen rahoton kenan, Mubarak Isa Birnin Yero, labarun YCMC.